Insha Allahu ta'ala, a yau ɗin nan abin da muke so mu tunatar da 'yan uwa musulmi shine akan wasu kwanaki guda 10 da sun ka tunkaro mu a cikin wannan watan. Babu ko shakka wa'annan kwanakin guda 10 na da matuƙar muhimmanci a karantarwar Annabi Muhammad. Bisa ga wannan ya kamata a dage a dinga bautawa Allah maɗaukin sarki a cikinsu, a mayar da hankali wurin riƙo da sunnar Annabi Muhammad, domin cikinsu ne Allah maɗaukin sarki ya yi wani daren da ba daren da fi shi kaf cikin daren duniya, babu daren da fi shi, domin dare ne wanda an ka saukar da littafin Allah maɗaukin sarki Alƙur'ani. Cikinsa mala'ikun Allah ke saukowa su cika duniya ga baki ɗayanta. Aminci zai sauko, za a buɗe ƙofofin rahama ga baki ɗaya, ƙofofin sama za a buɗe. Allah yana amsar addu'o'in bayi a cikin wannan daren. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da samun wannan daren, ya gafarta mana kurakuranmu. Bil haƙiƙa malamai sun yi rubuce-rubuce akan falalar wa'innan 10 na ƙarshe na watan Ramadan, wanda za su fara a gobe idan Allah maɗaukin sarki ya samu na cikin masu rayuwa, wato 20 ga wata kenan. Misali, akwai littafin da ake ce ma Fadl Ashr al-Awakhir wa Ahkam Zakat al-Fitr, littafi ne na Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala. Haka ma akwai Bayanu Lailatul Qadri wal Hath ala Talabiha. Haka ma akwai littafin da ake ce ma Lailatul Qadri. Haka ma akwai wata muhadara wanda wani Dakta cikin daktocin da ke gare mu masu taimaka ma sunnar Manzon Allah ya gabatar da muhadara akan goman ƙarshe, falalarsu da kuma Lailatul Qadri, inda an kai suna da wannan muhadara tashi 'yan fifofi ne ba su ce fefa 2 zuwa 3, wato Bayanu Fadl Lailatul Qadri. Haka ma da dai sauran littattafai rubuce-rubuce da an kai kansu suna nan birjit, 'yan uwa musulmi. So bisa ga wannan, mu dage ƙwarin gaske a cikin wannan lokacin wurin neman wannan daren daga cikin daren, sannan mu dage da bauta wa Allah maɗaukin sarki a ciki. Mun kasance muna bauta wa Allah, mu ƙara ƙaimi ƙwarin gaske a cikin bautar Allah maɗaukin sarki cikin wa'annan kwanakin, ko da za mu samu Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da ita. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sai bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, ‘yar uwa musulma, yana da kyau mai da hankali ƙwarai wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki a cikin wa'annan kwanakin 10 na ƙarshe, domin kwanaki ne da ke zuwa a cikin shekara, cikin wata ɗaya, wanda wasu Allah maɗaukin sarki ya ƙaddarce su da ganin su, za su gan su, wasu kuma Allah maɗaukin sarki ba zai ƙaddarce su da ganin su ba. Wasu sun bar duniya, wani a yau in nan, gobe gashi za a shiga 20. Mu da ma ke karatun nan, Allah maɗaukin sarki kaɗai sani gobe za mu ganta ko ba za mu ganta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Bisa ga wannan, malamai sun yi ta yabo ƙwarin gaske, sun yi ta maganganu masu yawa akan wa'innan 10 na ƙarshe, inda an ka samu wani hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce. Babu ko shakka hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda yake bayani Aisha, Allah shi kara mata yadda. Mun san kowa ce Aisha, matar manzon Allah. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan 10 na ƙarshen Ramadana sun ka zo, shadda mi'zarahu, zai ɗaura gittansa. Ma'ana, in ji malaman suna suke kinaya akan cewa wace zai ƙaurace ma iyalin saurin saduwa da su, zai tashi wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki, zai ƙara shan tsamara wurin bauta wa Allah. Shine shadda mi'zarahu wa ahya lailahu, kuma zai raya daransa, zai raya daransa da qiyamul laili, haka ma da karatun Alqur'ani da addu'o'i da zikirra. Wa aiqadha ahlahu, kuma zai tada iyalansa, in ji Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Bisa ga wannan malamai suke cewa mutumin da ke da iyali alqadirina ala sala, wa'inda ke da iko akan yin sallah, ya kamata su tashi ya tada su a cikin dare su bauta wa Allah maɗaukin sarki domin samun fallar wannan daren. Ya Allah maɗaukin sarki ya samu dace da shi. A dage ƙwarin gaske wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki cikin wa'innan daren, cikin wa'innan kwanakin 10, domin duk wanda ya samu, babu ko shakka ya samu albarka mai yawa. So wannan hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yadda, da manzon Allah take cewa ya kasance A cikin goma na ƙarshe yana raye darensa, haka ma yana tare da iyalinsa suna bauta wa Allah maɗaukin sarki. Mu dage da ƙiyamul laila a cikin shi. Sanin kan mu cewa ne, kamar yadda Dr. Khalid hafizahullahu ta'ala yake cewa a cikin bayanin lailatul fadl Lailatul Qadr wal hath ala talabiha, yake cewa lalle mu ahalce mu dan bauta wa Allah maɗaukin sarki. Babu ko shakka mun san da wannan. Dalilin zuwan mu a cikin duniya shine dan bautar Allah. Allah bai turo mu kadai dan komai ba illa dan bauta mishi. Afaqal hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ba dan wasa ko dan wargi ko dan shagala Allah da ce ba, sai dan bauta masa. Sai bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, kada mu yadda mu yi sakaci wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki, domin duk wanda an haramta ma alkhairin da ke cikin wato daren Lailatul Qadr, lalle an haramta mashi alkhairi dukkanin shi. Ya Allah, kada ka haramta mana alkhairin da ke cikin wa'annan goma na ƙarshe. Ya Allah, kada ka haramta mana alkhairin da ke cikin daren Lailatul Qadri. Ya Allah, ka ba mu ikon dacewa da ita, domin Allah ya ce lailat inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadri Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah yake cewa lalle mu mun ka saukar da shi alqur'ani a cikin daren kaddara, shine Lailatul Qadri. Abdullahi bin Abbas yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa da shi da mahaifinsa, yake cewa anzalallahu ta'ala alqur'ana jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila bait al-izzati fi lailatul qadri min shahr Ramadan. Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani lokaci ɗaya a cikin daga lawhil mahfuz ila baitul izza, wato zuwa ga baitul izza, a cikin lailat daren nan na kaddara na cikin watan Ramadan. Wa fi tasmiyatiha bi Lailatul Qadr khams wujuhin. Wurin ce mata Lailatul Qadr, me yasa an kira ta da wannan? Akwai fuskoki guda biyar wurin bayani kan wannan. Ahaduha, na farkon su, malamai suke cewa innal qadara huwa al'azmata wa hiya lailatul azima. Lalle abin da ake ce mai kaddara nan shine girma, domin wannan dare ne mai girma, babu ko shakka. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, dare ne mai girma. Nabi kuma innahu dhiq fa hiya lailatun tadiqu fiha al-ard an al-mala'ikati alladhina yanziluna minas sama. Dare ne wanda yake ke kukumta, haka ma yake takura, tunda mala'ikun Allah maɗaukin sarki na suna saukowa daga sama zuwa nan cikin ƙasa su cika ta. Kaga ƙasa za ta cika fakil da mala'ikun Allah za su shigo. Al-thalith innal qadara huwa al-hukm fa innal ashya'a tuqaddar fiha. Abinda ake cewa al-qadar huna shine hukunta al'amurra, domin cikin wannan dare ne ake kaddarta, ake hukunta dukkanin abin da zai faruwa a cikin shekara ta gaba. Zai yiwa za ka samu tana talwal shi a wannan lokacin, amma cikin wannan daren faqad kutiba ismuhu fil mauta, an rubuta sunan shi a cikin waɗanda za su mutu a shekarar da ke tafi, in ji malaman sunna, Allah ji kansa musu rahama. Suke cewa fuska ta huɗu kuma in lam yakun qadrun basirin bi mara'atiha idza qaddara, yakan kasance kila ya kasance lokaci ne da an ka kaddarta wanda zai faru, ma'ana dai abin da an ka kaddarta an ya qa'a fi yani sanatul muqbila, wanda zai faru a cikin shekarar da ake fuskanta, to dukkanin abin da zai faruwa a cikin lokacin shi ake rubutawa. Alkhamis, magana ta bar suke cewa innahu nazala fiha kitabun zu qadrin wa mala'ikatun zu qadr. Lalle littafi mai girma ya sauko a ciki, haka ma mala'ikun Allah suna saukowa a cikin wannan daren. Wa ikhtalafu hal Lailatul Qadr baqiyatun ila zamanina hadha am kanat fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai sun sabanin cewa har yanzu akwai Lailatul Qadr innan ko kuma lokacin Annabi Muhammad ne kadai. Khasatan ala qawlayn asahhu ma innaha baqiya ila zamanina hadha wa innaha fi shahr Ramadan. Abinda ingantacce lalle tana nan har yanzu, kuma a cikin wannan watan Ramadan ne ake samu, kuma goma na ƙarshe a lokacin ne. Waqtalafu ayyul layali akhassu biha ala sittati aqwalim. Malamai sun yi ta saɓani akan cewa shin har idan ni ina so Allah ya datar da ni da wannan daren, wani dare ne zan neman ta? Sun kai saɓani malaman sunna, sun ka ba da kusan fahimta kusan guda shidda. Ahaduha, na farko, innal akhassa biha awwalu lailatin min shahr Ramadan. Lokacin da wasu malamai sun ka ce ake samun wannan daren na Lailatul Qadr shine wato lailatu, suke cewa innal akhassa biha awwalu lailatin min shahr Ramadan, farkon Dare na watan Ramadan wanda mun kauce kenan. Wannan fahimta ce wadda bata inganta ba. Athani, na biyu kuma, hiya lailatul hadi wal 20, shine daren 21. Misali gobe ko 20 ga wata idan Allah ya kama rai. So a gobe, daren gobe ɗin nan shine daren 21 ga wata. Ashe gobe daren yana daga cikin daren da ake fatan samun lailatul qadar. Ya Allah ka datar da mu. Na biyu kuma, na uku kuma, hiya lailatul thalith wal 20, shine dare na 23. Idan aka ce daren 23, shine daren 22. An ce kenan wato 22 ga wata, daren nan nashi inda za a wayi gari 23. So wannan daren shine daren Lailatul Qadr, inji malaman suna diba da san Annabi Muhammad. Na uku kuma, na huɗu kuma, hiya lailatul khamis wal 20, shine daren 25. Daren 25 shine wato daren 24. Yau 24 ga wata, to wannan daren wanda za a waye gari a ce 25, daren nan da za a waye gari a ce 25 shine daren 25. Suna cikin lokutan da ake fata samun lailatul qadri. Na biyar kuma, hiya lailatul sabi' wal 20, shine daren 27. Daren 27 kenan, rana 26. Daren nan nata idan aka waye gari 27 sai kasance shine daren lailatul qadri. As-sadis, fahimta ta shidda kuma, hiya lailatul sasi' wal 20, shine daren 29. 28 ga wata, daren nan shine daren 29, in ji malaman sunna. Waƙila innaha tantaqilu min afrad al-ashrah al-awakhir min shahr Ramadan. Malamai suke cewa abin da ya kamata ga mutum musulmi ya dage wurin bautawa Allah ta hanyar yin sadaka da tasbihi da tahlili da su la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah da sauran addu'o'i a cikin wa'annan goma na ƙarshe, domin cikan saba Allah yana aikata duk abin da ya so. Idan ya so gobe ne addar Lailatul Qadr sai ya kasance, ba mai cewa dan me. Haka ma idan ya so daren 23 ne sai ya kasance, idan ya so daren 25 ne sai ya kasance, idan ya so daren 27 ne sai ya kasance, idan ya so daren 29 ne sai ya kasance. So me kamata wa'annan goma gabaki ɗaya, ɗan uwa musulmi? Abin da ya kasance haramun gare ka sauran shi ne ka nisance shi. Abin da ya kasance haramun ne gare ka wurin magana ka bari gabaki ɗaya, domin ba wanda bai da buƙata wurin Allah. A lokacin ake kaddarta duk abin da zai faruwa. Idan Allah ya rubuta kana cikin masu mutuwa ta shekara, zaka mutu, wallahi alazim. Wannan kenan. Qawluhu ta'ala: wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahrin. Inda Allah yake ce yake faɗi wannan, Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ya ce zikir inda Rasul sallama rajulun min bani Isra'il حمل السلاح على عاتقه 1000 شهر في سبيل الله، فتعجب أصحاب النبي من ذلك عجبا شديدا وتمنوا أن يكون لهم مثل ذلك، فدعا ربه: أي ربي، جعلت أمتي أقصر الأمم أعمارا وأقلهما، فأعطاه الله ليلة القدر. Abin da ke faruwa, Abdullahi bin Abbas yake cewa wato an ambaci wani mutum wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ka ba Annabi Muhammad labarin wani mutum cewa wannan mutum ya ɗauki takobi ya tafi wurin yaƙi kusan a wata 1000 yana yaƙi. Shekara ne kenan? Shekaru 83 da wata 4 kenan yana yaƙi saboda taimaka ma addinin Allah. Kun ga wannan yana cikin bayan Allah. Me ya faru? Fata'ajjaba ashabun nabi, sai sabban Annabi Muhammad sun ka sha mamaki ce min zalika ajaban shadidan, mamaki mai tsanani ƙwarai, cewa mutum ya kusan shekara 83 da wa shekara 83 da wata 4 wurin taimaka ma addinin Allah, akwai ban mamaki. Watan manna an yakuna lahum mithl zalika, sun kai fatan da Allah ya sa su ma su kasance haka wurin taimaka ma addinin Allah, domin sun san muhimmanci yaƙi akan tasar Annabi Muhammad, sun san muhimmancin taimaka ma addinin Allah. Fada'a rabbahu, sai Annabi Muhammad ya roƙi ubangijinsa, yake cewa: Rabbi, ya Ubangiji, ya Rabbi, ya Ubangiji, ja'alta ummati aqsar al-umam a'maran, ka sanya al'umma ta masu mi ƙananan shekaru, domin shekaru al'ummar Annabi Muhammad shekaru ne da ke tsakanin 60 zuwa 70, in ji manzon Allah. Karancin su kenan, kaɗan ne ke wuce aka kai 100. Wa aqallahum, kuma sun mafi ƙarancin al'umma. Fa atahu Allahu lailatul qadr, sai Allah ya ba manzon Allah lailatul qadri. Fa qala, sai ce: Ya rasul, ya Muhammad, ya kai Muhammad, lailatul qadr khairun min alf shahr. Allah yake ce manzon Allah, lailatul qadri, bauta Allah cikinta, ibada ciki, Tafi alkhairi wato da ibada wata nawa? Da Allah ku dan yankuri, da Allah ku dan yankuri, kun ji? Ku yankuri mana, karatu ake yi. Wato tafi alkhairi daga ibada wata 1000. Wa a'taituka wa ummataka hadhihi al-laila fi kulli sanatin khairan laka wa lahum min ba'dika ila yawmil qiyamati fi kulli shahrin ramadana lailatun khairun min alf shahrin. Yake cewa to ya kai Muhammad, na baka wannan danar na Lailatul Qadri wanda bauta Allah a ciki ta fi tsayuwa a bauta wa Allah kusan bauta wato daga wata 1000. Wa a'taituka, kuma na baka wannan daren, wa ummatuka, da al'ummaka, hadhihi al-laila, na baku wannan daren gabaki ɗaya, fi kulli sanatin, a cikin kowace shekara, khairul laka, wannan alkhairi ne gare ka, wa lahum, gare su, min ba'dika, bayan ka, ila yawmil qiyamah, zuwa ranar qiyama, da kai da su gabaki ɗaya, hatta da mu kenan. A cikin kowane wata na Ramadana akwai wanda ran da yake tsayuwa a bauta wa Allah cikin sa ta fi tsayuwa a bauta wa Allah kusan wata 1000, in ji manzon Allah sallam. Wa allafa shahar 83 sanatan arba'u wa arba'atu ashhur, sai kasance kenan wa alfu shahrin, wa alfu shahrin shi kuma abin da ake ce ma wata 1000 su ne 83 sanatan wa arba'atu ashhur, su ne shekara 83 da wata 4. In ka samu dacewa da wannan daren, za a baka ladan wanda ya bauta wa Allah cikin shekara 83 da wata 4, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Mala'iku suna saukowa a cikin wannan daren, haka ma da ar-ruh. Idan ka ji an ce ar-ruh, shine mala'ika Jibril. A cikin wannan daren bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, daga kowane al'amari. Malaman tafsiri suke cewa yanzuluna bi kulli amrin qadahu Allah ta'ala fi tilka sana wa qaddarahu. Za su sauko da dukkanin abin da Allah ya hukunta shi a cikin wannan shekarar kuma ya kaddarta shi wadda za a je kenan. Suna saukowa da rukun duk abin da Allah rubuta, wato a cikin Allah ke tsara abubuwan da za su faru a shekarar da ake tafi, in ji malaman sunna. Wa qawluhu, inda Allah yake cewa salamun, ay salamatu la yuhdithu fiha da'un wa la tursalu fiha shaytanun. Wato wannan daren ya kuɓuta, ba a aika wani ciwo ciki, ba a tura ta cuta ciki, sa'an nan wani shaytanin aljani bai saukowa cikin wannan daren, in ji malaman tafsiri. Hatta matsalul fajr, ay ila tulu'il fajr, har zuwa bullo alfajri. Tun daga wannan daren alkhairi ne, albarka ciki ciki, da ka roƙa Allah zai amsa maka, da kin roƙa Allah zai amsa miki har zuwa bullo alfajri. Hiya Lailatul Qadr allati sharafat ala kulli shuhur, shine daren da ya ɗaukaka akan dukkanin sauran mai wato darrai da sauran watanni gabaki ɗaya, wasairul awam, da sauran shekaru. Man qamaha, duk wanda ya tsaye cikin wannan daren Lailatul Qadr, Allah ta da shi, yamhil ilahu bi fadlihi anhu dhunub wasairul atham. Allah zai kakkabe mishi, zai shafe mishi, zai kankare mishi dukkanin zunuban shi. Fiha tajalla al-haqq, fiha tajalla al-haqq jalla jalaluhu وقضى القضاء وسائر الأحكام، فادعيه واطلب فضله تعطى المنة وتجاب بالإنعام والإكرام. Abin da ya kamata ga mutum cikin wannan dare ne, tunda Allah yake hukunta al'amuran da ke faruwa, Allah maɗaukin sarki ya hukunta sauran hukunce hukunce gabaki ɗaya. So ku roƙi Allah, in ji wannan malamin. Sa'annan ku nemi falla Allah maɗaukin sarki, za a ba ku baiwa ƙwarin gaske. Allah zai muku baiwa da karanci, zai ba ku zaman lafiya, kuma ciki ne Allah maɗaukin sarki zai karɓa muku addu'o'inku, haka ma zai girma da ku cikin rayuwarku. Fallahu yarzuquna alqabul bi fadlihi wa bijudihi bil ghufran lis-sawab wa yudhiquna fiha halawat, yani halawat afwihi wa yumminana haqqan 'ala al-islam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da karɓa ayyukan mu a ciki, ya datar da mu, haka ma ya sa mana albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu. An samu hadisi daga sahabin Annabi Muhammad wanda ake ce ma Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce man qama lailatul qadri, duk wanda ya tsayu cikin daren Lailatul Qadri ya bauta wa Allah madaukin sarki imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah cewa wannan daren shi kaddata shi, ya fifita shi akan sauran watanni da kuma cikin sauran dare, yana mai neman lada, Kaga a samu wannan, ya kasance zaka tsaya wannan daren ne kadai don samun lada wurin Allah, ba don neman biyan buƙatar ka ba, a don samun lada wurin Allah madauki saki. Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Allah zai gafarta mashi dukkanin abinda ya gabata na zunuban shi da ma zai aikata ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim, ya inganta daga Annabi Muhammad. Haka ma an ka samu hadisi na Aisha, Allah shi kara mata yadda, matar Annabi Muhammad, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala ashr al-awakhir min Ramadan, idan goma na ƙarshen Ramadan sun ka shigo, da sun shigo wa'annan goma, shadda mi'zarahu wa ahya al-layla kullahu, zai daure gittansa, zai nisanci iyalinsa, zai dinga bauta wa Allah, zai raye darinsa dukkanin shi. Wannan kuma ka lura da ta cewa ahya lailahu, ba ana nufin cewa Annabi Muhammad gabaki ɗaya zai raye dare daga bauta Allah bala. A samu mutum ya kwanta ya huta don ya tashi bauta wa Allah. Addini yusrun, addini mai sauƙi ne yan uwa musulmi. Kada ka wahal da kanka, ibada ka fi ƙarfinta wurin yinta. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah bai kasa da baku lada har sai kun ga cikin uwan wa musulmi. So kada kasance wannan daren gobe da an fara kullun kullun cikin ko da yaushe kana cikin bautar Allah, ana son bautar Allah a samu raha da nishadi a cikinta, da khudul qalb, haka ma da al-khushu', a samu tawali'u ciki, a samu halisto da zuciya. Kada ka wahala kanka. Yanzu misali kila kafin shigo inan da ran kasance kana kanta hizib ɗaya, yanzu an zo ka dinga ƙara da hizib biyu cikin yini, ka samu ka kwanta ka yi istighfari da sauransu. Wannan za ka samu fallar wannan lokacin. Wa ai kazo ahlahu, kuma zai tada iyalinsa, a tayar da iyali ga baki da cikin dare a bauta wa Allah, a nemi albarka gida, Allah shi ƙara albarka cikin shi. Haka ma hadisi ya zo daga Jabir dan Abdullahi, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake cewa inni kuntu ra'aitu Lailatul Qadr, ni manzon Allah na kasance na ga daren Lailatul Qadr, thumma unsituha, sa'an an kamantar da ni wanda dare ne. Manzon Allah ya san daren amma an manta da shi, balle ya ce daren kaza ne, daren kaza ne. Sai yake cewa faltamisuha fil ashr al awakhir, so ku neme ta a goman ƙarshe min Ramadan, na Ramadan. Kaga yana maka cewa lalle a cikin goma nan ne na ƙarshe ba a wuce su, illa wani lokaci ne Allah kaɗai san wani lokaci ne. Inda ma me ake nufi, ka dage wurin bauta wa Allah cikin su gabaki ɗaya. Yake cewa fil wutr, a cikin wutri, min layaliha, daga daganta, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Wa hiya lailatu talqatun baldatun la harrata wala barida. Kaga sai na maka mecece alamar da zai saka gane wannan daren, domin Annabi Muhammad ya karantar da alamomin da idan ka gansu wannan daren shine daren Lailatul Qadri. Kamar yadda Annabi Muhammad yake faɗi, daren za a same shi bai da sanyi kuma babu zafi, ma'ana me, ana tsakanin su kenan ko da ɗan ɗumi, zafi bai yi a ciki ba, haka ma sanyi bai yi a ciki ba cikin wannan daren. Shine la harata wala barida. Kana fiha qamaran la yakhruju shaytanuha hatta yudhi'a fajraha. Kuma cikin wannan za a samu hasken farin wata zai fito cikin wannan daren, in ji manzon Allah sallam. Za a samu hasken wata farin wata ƙwarai a cikin wannan daren. Sannan kuma shaytani bai shigowa a cikin wannan daren hatta yudhi alfajraha, har sai alfijr ya bullo. Wa qalat Aisha, sai Aisha ta ce, Allah shi kara mata yadda, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, in wafaqatu Lailatul Qadr fa bima ad'u? Ya Rasulullah, idan Allah ya sa na dace da gane daren, me zan roki Allah? Ka bani addu'a da zai dinga yi. Qala, sai ce, quli, ki ce ya ke Aisha, Allahumma innaka ghafurun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai gafara ne mai girma, kana son rangwame, ya Allah ka gafarta mini. Kaga wannan ila kadita ta garibiya addu'a. Mun san Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So akwai Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, kuma akwai Allahumma innaka ghafurun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a ita kamata a dinga yi, uwa musulmi. Amma wallahi alazim, da yanzu Allah zai kaddarta kowa ya samu nan daren, wasu za su ba wannan addu'a ta Annabi Muhammad. Wani zai koma, ya Allah, kasuwanci ta nake, Allah ka buɗa mini shi, iyalina Allah ka shigar min da su, ya Allah a wannan da zan yi bayan sallah Allah ka buɗa min al'amur da kaɗai za a dinga riko. Wannan daidai ne, amma me ya kamata ka yi riko da irin addu'ar Annabi Muhammad. Zunubi shi ke sa Allah ya ranta mutum arziki. Wallahi san dai zunubin ka, in ci manzon Allah ya ce innal abda la yuhrimu rizqa, la yuhrimu rizqu bi dhanbin yusibuhu.
Bawa ana haramta mashi arziki sanadiyar wani zunubi da ake aikatawa. Kowa ya san halin kanshi. Kana ganin ka samu matsala wurin karatun kana addinin musulunci ba ka ganewa, karatun boko kana faɗa wurin jarabawa, tsaya ka da tambaye kanka, zunubi ne. Kasuwancin ka duka ka sana'a ta abun nan babu jari, babu ta riba ciki, ka binciken ka, zunubi ke kawo wannan. So in ka samu Allah ya gafarta maka zunubanka, Allah zai buɗe maka kofofin rahama da alkhairi ga baki ɗaya. Ya Allah ka buɗe muna. So ka riƙe wannan addu'a, ɗan uwa musulmi, mu samu mu iya wannan addu'a: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ko kuma Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, ko kuma Allahumma innaka ghafurun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Haka ma an ka samu hadisi daga Muhammad bin Ka'ab, Allah shi kara masa yadda, yake cewa bainama Umar radiyallahu anhu jalisun fi nafarin min ashabi rasulillah. Wata rana Umar yana zaune cikin wasu jama'a na sabon Annabi Muhammad minal muhajirina, daga cikin wannan sun kai hijira daga Makka zuwa Madina. Idh zakaru lailatul qadri, sai sun ka dinga ambaton lailatul qadri, ana tattauna akan ta. Wa ma'ahum ibn Abbas, tare da su akwai Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda. Fatakallama rajulun minhum, sai wani mutum ya magana cikin su, bima sami'a naha, daga abun da ya ce, to ni kan na ji Annabi Muhammad ya ce ana samun ta a daren 21, a daren 23, a daren 25, a daren 27, a daren 29. Wa Abdullahi sakitun, Abdullahi bin Abbas sai shiru bai ce komai ba. Ana cikin wannan tattaunawa. Fa qala lahu Umar, Allah shi kara masa da, Umar ya ce mishi: ma laka la takallamu ya ibn Abbas? Ya kai dan Abbas, me yasa ba kai magana ba? Takallam, kai magana. Wa illa tamna'uka alhidatha, ko kuma mu hana maka zama cikin wannan tattaunawa, kai magana mana, kai ma ka faɗi fahimtar ka cikin wannan. Fa qala, sai ce: inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki wuturin ɗaya ne, wa yuhibbul wutr, kuma yana son me duk abin da kasance ɗaya. Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, bai da ya, bai da mahaifiya, bai da mahaifi. Wannan aqida ce ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. Wa innahu ja'ala al-ayyama taduru ala sab'in, kuma ya sanya kwanaki suna jujjuya ne a cikin kwanaki bakwai, ko kwana bakwai gare mu, kwana bakwai gare mu a ce sati ɗaya. Wa khalaqal insana, kuma ya halicci mutum, ma'a sab'in, tare da abubuwa guda bakwai. Wa khalaqa arzaqana, kuma ya halicci arzukan mu, min sab'in, daga abubuwa guda bakwai. Wa ja'ala fawqana, ya sanya saman mu, sab'a samawatin, sammai guda bakwai, in ji Abdullahi bin Abbas. Wa ja'ala tahtana sab'a ardin, kuma ya kasance ƙasan mai sanya shi ƙasa bakwai. Waja'al al-bihar sab'an, kuma ya sanya gulabe sun kasance gulabe guda bakwai. Waja'ala ma yaqa'u fi sujudi min sab'in, min a'dha'ina sab'an, kuma ya sanya abubuwan da za mu yi sujuda gare su a cikin sallah su ne gabbai guda bakwai. Wa harrama min nikahil aqrabin sab'in, kuma ya haranta muna auren makusantan mu guda bakwai su ma. Wa qassama al-mawarith bainahum ala sab'in, kuma ya raba gado tsakanin su mi akan abubuwa guda bakwai. Wa a'ta nabiyahu al-mathani sab'an, kuma yabba annabin shi Muhammad ayoyi guda bakwai na Fatiha kenan. Wal qad atainaka sab'an min al-mathani, ko waramal jimaras bi sab'in, kuma annabi sallam ya zefi wa'annan wato jamra jamra inan da ake jefa wurin aikin hajji guda bakwai su ma. Fa azunnuha, ni kuma ina zaton cewa lallai daren Lailatul Qadr shine daren 27, in ji sabon Annabi Muhammad. Wannan kuma ita ce fahimtar sabon musallan masu yawa. Ubayy bin Ka'ab rantsuwa yake da Allah, ya ce wallahi tana cikin daren 27. Allah shi kara masa yadda. Wallahu a'lam, kuma Allah shi amin fi sani, in ji Abdullah bin Abbas. Yake cewa fi lailatul sab'i wal 20, tana cikin dare na 27 min Ramadan, cikin watan Ramadan. Fata'ajjaba Umar, sai Umar ya mamaki, Allah shi kara masa da. Qala, sai ce: ya qaumi, ya ku mutane, man kana ruwi hadha karuwa ibn Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce cikin kwayo irin wannan ruwa ta Abdullah bin Abbas. Wa yuqalu, sai an ce: inna adada kalimatu hadhihi sura 30 kalima, adadin wa'annan surorin wato kalma nawa ne? Kalmomi 30 ne ke ciki. Wa qawlu hatta matla' al-fajr, kuma da ake cewa har zuwa ƙarshe, wa hiya al-kalimatu as-sabi'a wal 20, ita ce kalma ta 27 a ciki, ishara akan cewa daren 27 dai ne, in ji malaman sunna. Fadalla annaha lailatu sabi wal 20 wal 20, sai wannan ya mana nuni akan cewa lallai lokacin da wata qadar take ciki daren 27 ne. Allah ka datar da mu. Wa yuqalu, kuma suke cewa, su suka cewa khususat tilka laila, an fifita, an keɓance wannan daren, wa fudlat bi nurin, an ka fifita ta da wani haske yanzu minas sama, wanda ke saukowa daga sama, Mithlul ilm, misalin ilmi ne, min nurillahi azza wa jalla, daga hasken Allah madaukin sarki. Wa yuqalu zalika nur mithl khaymatin azima, ana faɗi kuma wannan hasken misalin kamar wani babban haske ne zai cika duniya gabaki ɗaya. Faqala ba'duhum, sai sashin malamai sun ce huwa min nuri shajarati duba, wannan hasken da ke saukowa a cikin daren qadari da za a samu na zai kasancewa a sama da kuma wata daga iccen ya duba ce, wadda iccen ya ta daga cikin aljanna, inji manzon Allah. Duba shajaratun fil janna, inji manzon Allah. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce kuma min nurir rahama, daga haske ne na rahama. Wa qala ba'dhum min nuri liwa'il hamd, daga haske ne tuta godiya da za a ba annabi musallan a ranar kiyama. Wa qala ba'dhum min nuri ajnihatil mala'ika, daga hasken fikafikan mala'iku ne. Wasu malamai suka ce kuma min nuri ta'ati, daga hasken da'a ga Allah ne. Wa qala ba'dhum min nuri asraril arifin, daga haske ne na asircen wato masana Allah. Wa qala ba'dhum min nuril bahi'a haibati, wasu ka ce kuma nur haske ne na kawar jini. Thumma inna lailatul qadri marghubatun wa hiya afdalul layali. Sa'annan kuma sana cewa lalle lailatul qadri shi mafi alkhairin dare wanda ake kwaɗayi. Wa qad qila, Usman sun ka ce kuma li lailatul qadri inda Allah tafdilu wa fi fadliha qad jaa tanzilu fajid fiha ala khairin tanalu bihi ajra fal khairu inda Allah tafsilu واحرص على فعل أعمال تصر به يوم المعاد ولا يغررك تأميل فتب إلى الله وحذر عقوبته عن كل ما فيه توبيخ وتنكيل ولا تغرنك الدنيا وزخرفها فكل شيء سوى التقوى أباطيل. إن جوانا مالم يكي تشيوا لليلة القدر عند الله تفضيل، لليلة القدر تنا da fifiko da falla a wurin Allah. Wa fi fadliha qad jaa tanzilu, a cikin falata ne littafin Allah ya zo ko. Fajid fiha, ka dage wurin bautar Allah, ala khairin, akan alkhairi, tanalu bihi ajran, wanda za ka samu lada gare shi. Falil khair inda Allah tafsil, lalle alkhairi wurin Allah mai yawa ne. Wa haris ala fi'li amalin tusir bihi, kai kwaɗayi wurin aikata ayyukan da na alkhairi wanda za ka samu farin ciki da su yawmal ma'adi, a ranar sakamako. Wala garurka ta'amilu, kada jinkiri da guri kuma me wato ya ruɗe ka guri cikin duniya. Fatub ila Allah, ka tuba zuwa ga Allah dan uwa musulmi. Wa hadar iqibatahu, ka kiyaye ka ji tsoron uquba Allah. An kulli ma fihi tawbihin wa tankilu, da dukkanin abun da ke da wulakantarsuwa da ta mutum a ranar kiyama. Wala taghurrannaka ad-dunya wa zukhrufa, kada ka yadda duniya da ƙawarta ta ruɗe ka. Fa kullu shay'in siwa taqwa abatil, dukkanin abin da ba tsoron Allah ba wannan banna ce, in ji malaman sunna. Ya Allah ka ji kansa ya musu rahama. Ya Allah ka ba mu ikon dage da samun nan daren, ka gafarta mana kurakuran mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.